Jama'a, sai ku gyara zama domin jin wannan labari da ɗumi-ɗuminsa. Amma in dai wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe da ƙararrawar sani. Wannan shine zai bamu damar duk lokacin da muka sa labari ko kuma za ku samu labarin. An daɗe ana turka-turka, kuma an daɗe ana jayayya, kuma an daɗe ana lalube akan wanda zai yi wa Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato mataimaki, wanda ake nufi da vice president a turance. Inda mutane da dama suke ta ƙorafi akan wannan abu da yake faruwa na jayayya da aka tsaya yi a tsakanin waɗannan jam'iyyu guda uku wanda har yanzu ba su fitar da ɗan takarar shugaban ƙasarsu ba: jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ANPP wacce Kwankwaso yake mata takarar shugaban ƙasa. Duka waɗannan jam'iyyoyi dai har yanzu babu wanda ya fitar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a cikinsu, inda ita kuma INEC ta zaɓa musu wa'adi kafin su fitar kafin lokacin. Sai dai har yanzu waɗannan jam'iyyu masu ƙarfi guda uku, NNPP, APC da PDP, babu wanda ya fitar da ɗan takararsa na vice president, wato mataimakin shugaban ƙasa. Abin da ya kai ga jama'a har yanzu suke ta sa ido domin tabbatar da cewa waɗannan jam'iyyu guda uku sun fitar da ɗan takararsu nagartacce. A ɗaya ɓangaren kuma, jama'a da dama a sassan ƙasar nan ta Najeriya suna hango jama'u daban-daban waɗanda ya kamata a ba wannan kujera ta mataimakin shugaban ƙasa, wato vice president. A nashi ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar APC, Bola Asiwaju Ahmad Tinubu, shi ma dai har yanzu bai fitar da ɗan takarar nasa ba, inda jama'a suke ta jira ganin ya fitar. Amma dai a bidiyoyi da hotuna da suke yawo a social media, ana ganin ɗan takarar shugaban ƙasar, wato Bola Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, tare da wasu gwamnonin arewa a da da kuma sanatoci wanda suke riƙe masa ƙafa. Ana tunanin dai a cikinsu zai iya ciran mutum ɗaya wanda zai masa takarar vice president, wato mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai shi har yanzu a ɓangaren nasa Bola Ahmad Tinubu bai gama tantancewa ba, sannan bai fitar da ɗan takarar da zai masa mataimakin shugaban ƙasa ba a jam'iyyar APC. Sai dai mu dai har yanzu muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓan mana abin da ya fi alkhairi daga sama har ƙasa. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sani a wannan tasha wadda a lokacin da muka sa labari zai isar muku. Kar ku manta, Tukunya 24 taku ce.